Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ka kaddara yanzu cewa Allah ya kaddara maka ku haɗu da manzan Allah daga kai sai shi a guri. To me za ka yi? Kowa akwai tunanin abin da zai. To wannan sahabi ya ce da na samu fursa ba kowa daga ni sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ce dama ta samu. Sai na ce ya Rasulallah, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yub'iduni minan nar. Da na samu wannan dama sai na ce ya Rasulallah, dama ina ta neman Allah ya haɗa mu da kai, daga ni sai kai, in maka wata tambaya ko in maka wato nemi wani ƙarin ilimi ko wasu shawarwari na abin da zai sa da na je lahira a ce shiga aljanna, da na je lahira a ce kai ba ɗan wuta ba ne. Abin da nake so kenan kawai ka gaya mu ya Rasulullah. Dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yub'iduni minan nar. Dama ya samu, kamar yadda wani sahabi shi kuma da ya samu dama sai annabi sai ya tambayi, sai ce as'aluka murafaqataka fil janna. Me kake so? Annabi ya tambaye shi me kake so? Yace ba abin da nake so irin gani ga ka a gidan aljanna. Akwai ya buri na kenan a ce gani ga ka. Wani kuma da ya zo ya kurawa annabi ido, ya kura masa ido, ya ce ya Rasulullah, kallon ka nake more, ko da na san an je alkiyama kana can muna can baya. Sai annabi almar'u ma'aman ahabba yawmal qiyamati. Kwantar da hankalinka, duk wanda kake so to zaka ganka gashi gashi ranar alkiyama. Shine Ma'azu yake cewa sai na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akhbirni bi amalin, gaya mun wani aiki zan yi, domin shi shiga aljanna ba aikin ba ne, rahamar Allah ce, amma shi ana yin aikin ne dan samun sababi, dan samun sababi. Yace to gaya mun amalin yudkhiluni aljannata wa yub'iduni minan nar. Sai ce laqad sa'alta an azimin. Kai babban tambaya. Wannan tambaya ta shiga aljanna da nisa daga wuta, ga kuwa burinsa kenan. Laqad sa'alta an azimin, amma wa innahu la yasirun ala man yassara Allahu alayhi. Ka tambayi babban abu mai wahala, amma fa yana da sauƙi ga wanda Allah ya kawo masa sauƙi. Allah ka mana sauƙi. Sai ce ta'budullaha wa la tushrik bihi shay'a. Abu na farko da zaka in kana son shiga aljanna, arha, kawai ka bauta wa Allah, ka haɗa shi da abokin tarayya. Kakkai shirka, ka tsaya akan tauhidi, ka nisanci shirka. Ka yadda Allah shine yayi kowa, shi ya mallaki kowa, shi yake gudanar da kowa. Ka yadda Allah kaɗai za a bautawa, duk wanda za a bautawa ba shi ba to halittarsa ne. Ka yadda cewa in buƙatar ka ta ciyo maka damuwa, Allah za ka gayawa. In an sako ka a gaba, wurin Allah za ka. In ta matse ma, tafi wajen Allah, gurin akwai faɗi. Komai tafi wurin Allah. Kuma ka yadda cewa kana son Allah, kana girmama Allah, kana kwaɗayin ka samu rahamar Allah, kuma kana tsoron azabar Allah. Don wannan ne ma yake tunkuɗa ka, idan an ce a yi, sai ka zama cikin masu yi. In an ce a bari, sai ka zama cikin masu bari. Idan an baka, ka san abin nan daga Allah ne, sai ka ce na gode. Ka yi godiya da baki, ka yi godiya da gabanka, ka yi godiya a zuciyarka. Idan baka samu ba, ka san rashin nan jarabawa ce daga Allah, sai ka yi haƙuri, ka mai da marinka ga Allah. In ka yi laifi, an jarabce ka, ka faɗa laifi, to ba ci gaba za ka yi da laifin ba, sai ka yi nadama, ka tuba, ka yi istighfari, wa shuruɗin taubatin nadamu alama fata. Sai ka canza rayuwa, ka gyara wannan kurakuran da ka aikata, ka nemi afuwar Allah da gafararsa da jin kansa ta hanyar nadama da komawa gare shi. Wa tuqimus sala, ice aljanna kake so, to kai sallah. Duk mai son shiga aljanna to yayi sallah. Sallolin nan biyar kakkai wasa da su. Duk abin da kake yi, kaji an kira sallah, to a dakata a je ai sallah a dawo. Ita sallah ai ba lokaci take ci ba. Gaba ɗaya sallah a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, in ka tattara su ai ba sa wuce awa ɗaya. Kuma ka lissafa ka gani, a cikin awa 24 da muke da shi kullum, minti 1440 sallah ba ta cinye mana awa ɗaya. A zahar, la'asar, ko ana yin kwata ana sallah. Wace sallah ce ake minti 15 ta farilla ba a yi sallama ba? Ko asuba da ake ɗan daɗewa ba ta wuce minti 10. Ita ma an daɗe za ga mutane suna ta duba agogo.
Tun sai ya ɗauki wayarsa ya awa ɗaya yana chatting, amma da an shiga masallaci ya ji an ja doguwar raka'a sai ce kai, yau malam ya wahalar da mu, yau malam ya mana azaba saboda ya tsayar da mu a gaban Allah mun daɗe. Wai daɗewa a gaban Allah shi ne azabar da aka yi ma, an daɗar da kai a gaban Allah. Saboda haka kun ga sallah ba a sanya ta ta ci mana lokacin da za ta dame mu ba. Sallah ba ta damu mu. To sai ya ce wata suma Ramadan, kai kuma yi azumin Ramadana. In Ramadana ya zo, shi ma Ramadana ai ba mai wahala ba ne. Sau ɗaya fa a shekara kuma wata ɗaya. Muna da wata 12, Allah ya ce ai azumin wata ɗaya. Inda ya ga dama fa zai iya cewa ai azumin wata 6, kuma baka yi wallahi saka ka auta. Yi ya ce a dinga hutun wata ɗaya, ai wata ɗaya a huta wata ɗaya, kuma dole a yi. Amma Allah cikin rahamarsa a wata 12 sai ya ce ai ƙwaya ɗaya. 11 nan duk aje ta cin abinci. Ka kulu wa sharabu. Kaga wannan ai sauƙi ne, ba wahala a cikin addini. Wato uti zakka, ka ba da zakka. Me zakkan nan ne? Abinda Allah ya mallaka maka na dukiya, duk miliyan guda ka fitar da 25,000. Duk miliyan guda 25,000 ake mata zakka. Duk akuya 40 ƙwaya ɗaya ake bayarwa. Duk saniya 30 sai a ba da ƙwaya ɗaya. Duk raƙumi 25 sai a ba da ƙwaya ɗaya. Me na wahala a nan? Hatsi kwano 300 sai a ba da kwano 30. Wanda ka ba ɗin nan ka kashe wutar gaba, ka kashe wutar hassada, ka kashe wutar ƙiyayya, kuma ka taimakawa nasu tattalin arzikin. Jin ɗan haushin nan da ake ka samu bai samu ba, duk ka kau da wannan matsalar. Zakka tana kau da talauci, tana kau da wahala, tana cire gaba, tana cire ƙiyayya, tana kawo haɗin kai, tana kawo son juna tsakanin masu shi da marasa shi. Kun gani, zakka ba ta da wahala, kuma sau ɗaya a shekara. Wata hujjal bait in istata'ta ilayhi sabila. Yace sannan in ka samu dama ka je kai haji sau ɗaya tak a rayuwarka. In kai haji sau ɗaya fa ka sauke. Ba a neman ka sake komawa sai in kai kake sha'awa dan neman lada ka koma, amma in kai ɗaya shikenan. Wani ce ya Rasulullah, Allah ya rubuta mana mai haji duk shekara za a yi, sai annabi ya shiru alayhi salatu wassalam. Yace da na ce eh, to duk shekara sai an yi muga yadda za a yi. Amma kaga sau ɗaya tak kai ka sha wahala ka haɗa kuɗinka ka je sau ɗaya ka sauke nauyi shikenan. In ya tashi in ya sauko ba abin da ya shafe ka. In ya tashi ko ya sauko kai ba abin da ya shafe ka, tunda kai ka sauke naka da farilla. In kana son komawa to nafila ne.